Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Masu saye da sayarwa a birnin Jos sun koka game da tsadar kayayyaki a kasuwanni. Atiku ya ce Najeriya ta zama fagen kashe-kashe a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Masu sana'ar POS sun ce yawan katsewar network na haifar musu da koma baya a harkar kasuwanci. Labarin ƙetare kuwa, akalla mutane 60 ne aka kashe a harin da aka kai gidan rawa a Rasha. Sai a fagen wasanni, inda Real Madrid ke son Alexander Arnold yayin da Alonso ya ƙi Liverpool. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu a yau Suleiman Hassan. 'Yan kasuwa da masu siyayya a birnin Jos, wato garin Jos, babban birnin jihar Filato, sun koka kan ƙarancin ciniki da kuma ƙarin matsin tattalin arziki. 'Yan kasuwar na ƙorafin rashin ciniki yayin da masu siyayya ke kukan kasa iya mallakar kayan amfani, musamman a wannan wata na azumin watan Ramadan. Ga rahoton da wakiliyarmu Hadiza Ahmad Hassan ta haɗa mana game da wannan batu.
Na bana ya zo mu al'ummar Najeriya da matsaloli na tattalin arziki, inda lamarin ke tarnaƙi ga 'yan kasuwa da ma masu siyayya. Tsadar kayayyakin rayuwa ya haifo ƙorafe-ƙorafe daga al'umma mazauna garin Jos, inda mafi yawa daga masu sayar da kayayyaki suna fuskantar ƙarancin masu siyayya, wanda suka alakanta da rashin wadata a hannun masu saye. Wani mai sayar da dabino mai suna Jamila Abubakar ya bayyana cewa kasuwancinsu baya tafiya kamar a baya.
Sai dai godiya, amma mutane da yawa suna kuka ba kuɗi, ba kuɗi ko ba ciniki. Kuma abin da ya kawo wannan rayin ciniki rayin kuɗi ne gurin mutane, saboda kayan masarufi sun yi tsada, abubuwa kuma dai kowa ya riga sani za ka san nan yau abin da za ka sai shi kaza, gobe kuma kaje za ka sake samu ya tashi abin akan abin da ka siyo baya.
Shi ma Ismailu, wanda ke sana'ar sayar da kayan lemon sanyi, ya bayyana yadda kasuwarsa ta samu kanta a yanzu.
Yanzu gaskiya sai dai godiya, saboda abubuwa ne gaba ɗaya kowanne ya tsada. Yau in ka sayo kaya ka sayar, gobe ka ciko za ka je ka sayo wani. Kullum abubuwan da yake faruwa a cikin wani al'amari a yanzu.
A nashi ɓangaren kuwa, Awal Abdullahi, wanda shi ma yake sana'ar sayar da lemon sanyi, ya tabbatar da ƙarancin ciniki.
Kamar yadda su kamfanonin suke maganar tsadar kuɗin da ake takura musu na haraji da sauran kayayyakin da suke siyowa daga ƙasashen waje, suke haɗa kayan maganar karyewar neran nan. To da za su taimaka a ɗan farfaɗo da nerar, kila kai in dai gwamnati ta sa kai, in Allah yarda Allah zai taimake ta a samu sauƙin halin da ake ciki yanzu.
Wasu masu siyayya mazauna garin Jos sun bayyana wa tashar Unity TV halin matsin tattalin arziki da ake ciki a bana. 'Yan kasuwar da masu siyayya sun yi kira ga hukumomin gwamnati a kowane mataki da su yi ƙoƙarin magance wannan matsala da akasarin 'yan Najeriya ke fuskanta. Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
Rundunar Civil Defense, wato NSCDC a turanci a taƙaice, reshen jihar Plateau ta kama wasu waɗanda take zargi masu satan karafunan hanyar, wato layin dogo ko kuma railway a turance, a nan jihar Plateau. Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazado ɗauke da rahoton wannan batu na kama masu satar kayan taragon, wato kayan jirgin ƙasan.
A ci gaba da ƙoƙarin da take yi na tabbatar da tsaro da kare ayyukan ɓata gari, hukumar NSCDC reshen jihar Filato ta ƙara nasarar kama waɗanda ake zargi da satan ƙarafunan hanyar jirgin ƙasa, wato railway, a ƙauyen Kakui na ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Da yake gabatar da su wa 'yan jarida a jiya a helkwatar NSCDC da ke Jos, Babban kwamandan rundunar AB Barunde ya ce sun samu labarin ne da misalin ƙarfe 11:50 na daren Talata, inda suka shiga aiki kuma suka yi nasarar kama tireloli biyu ɗauke da lodin karafunan hanyar jirgin ƙasa wato railway a ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na safiya. Kwamandan, wanda ya ce duka waɗanda ake zargin sun fito ne daga ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ya ce sun haɗa da direban ɗaya daga cikin motocin, Suraji Kasim mai shekaru 54, da David Victor mai shekaru 35, da Amos Mamsin mai shekaru 33, da Moses Ezekiel mai shekaru 33, da Shafi'u Sa'idu mai shekaru 43, da kuma Sunday Auta mai shekaru 30. Ya ƙara da cewa ababen da suka kama a gurin waɗanda ake zargin sun haɗa da tirela mai lambar Lagos ABC 39ZY ɗauke da yankakkun ƙarafunan hanyar jirgin ƙasa guda 122, da wata tirela mai lamba LSR 556XA da kimanin ƙarafunan hanyar jirgin ƙasa guda 30 da sauransu. Kwamandan ya yaba wa jami'an civil defense ɗin da suka kama waɗanda ake zargin tare da jaddada mayar da hankalin hukumar gurin magance ayyukan laifi da tabbatar da tsaron rayuka da kadarorin al'umma a jihar Filato. Naku Jamilu Abdullahi Mazadu, Unity FM TV, Jos.
To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, an bayyana cewa za a iya yin nasarar kawar da cutar tarin fuka wato TB a turanci a taƙaice idan kowa ya ba da tashi gudunmawar wajen tabbatar da kai waɗanda suke ɗauke da alamomin tarin fukan zuwa wajen gwaji domin a ɗaura su akan magani da kare mace-mace sanadiyar tarin fukan. Jami'ar yaɗa labaran gidauniyar Epin Public Health Initiative a nan birnin Jos, Dr. Okonko Ojo Okwece, ta bayyana hakan a taron bikin wayar da kan jama'a game da cutar ta tarin fuka ta duniya na shekarar nan ta 2024 wadda ta shirya a asibitin ƙwararru na jihar Plateau. Har ila yau ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazadu na ɓangaren kiwon lafiya ya sake da mana da cikakken rahoto game da wannan batu.
Fuka da ake yi, za a iya nasarar kare yaduwar cutar idan aka samu haɗin kan al'umma gurin kai masu alamomin cutar asibiti tare da daina nuna kyama ga waɗanda aka samu da cutar. Jami'ar yaɗa labaran gidauniyar Epin Public Health Initiative Jos game da tarin fuka, Dr. Nuwa Ojo Okwe, wacce ta jaddada ƙwarin gwiwar cin matakin da aka yi wa ranar tarin fuka na duniya na wannan shekarar, wato za mu iya kawo ƙarshen tarin fuka. Ta baiwa jama'a shawara akan su bi matakan kare kamuwa da cutar TB waɗanda suka haɗa da rufe baki yayin tari da cikin dantsen gwiwar hannu, yawaita wanke hannu, saka face mask da zama a gurin da iska take busawa da kyau, da kuma kai waɗanda aka samu da alamomin cutar tarin fuka waɗanda suka haɗa da tarin da ya wuce sati 2, zufa cikin dare, zazzaɓi da rama zuwa asibiti domin a gwada su, inda ta ce gwaji da jinyar cutar duka kyauta ne. Cikin jawabansu, Nurse Izang Isa Itse da ma'aikaciyar KNCV Nana Brufuntse Adi sun ce gano cutar TB da wuri yana taimakawa gurin jinyarta tare da warkewarta cikin sauƙi, inda suka ƙara da baiwa masu fama da cutar shawara akan su daure su sha maganinsu yadda ya kamata ba tare da tsallake ba.
Shawaran shine wayanda sun tsallake magani bai kyautu a bar su su tafi ba, za a zo a gargadar da su cewa in sun tsallake magani in bai kai sati 8 ba, za a ci gaba da ba su magani. Wayancan kwanakin da sun ƙetare za a iya yi har a gama bisa ga lokacin da aka kayyada.
Domin yadda muna samun cututtukan fuka kan yara ya yi yawa sosai. Sai ka gan yaro ƙarami yana da fuka. So mu muna advising, idan kun sani cewa kuna tari ya wuce sati 1 ko sati 2, kana tafiya kana jin kirjinka na maka zafi, kayi tari haka karinka na ciwo, kana ganin kana ramewa, kana ganin cewa kana zufa ko ana sanyi, kai ƙoƙari ka zo asibiti a zo a dube ka. Test ɗin kyauta ne kuma magani kyauta ne, ko ba haka ba?
Da take tabbatar da maganar likitocin, wata mai fama da cutar TB Zainab Muhammad wacce take shayarwa ta jaddada cewa a kyauta ake yi mata gwaji da jinyar cutar, sannan karɓar maganin da take yi ya taimaka gurin kare jaririnta da sauran iyalanta daga kamuwa da cutar.
Saƙon da yake nan, in mutum da ya ji ko yaya ne dai iya tarin, ya zo shi a gwada shi, kar ya zauna a gida. Don za ka iya zama kai ta siyan magani a kemis kana sha, baka san meye damuwanka ba. Amma in ka zo suka gwada ka, ba kuɗi za ka biya ba, ko biyar ni ban taɓa biya ba. Ba kuɗi za ka biya ba, komai kyauta ne za a maka, a baka. In ma baka da shi za a ce baka da shi.
Ranar 24 ga watan Maris ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ƙara wayar da kai tare da ƙarfafa masu ruwa da tsaki gurin yaƙi da cutar. Naku Jamilu Abdullahi Mazadu, Unity FM TV, Jos.
To an gaida Jamilu Abdullahi Mazadu daga nan gida jihar Plateau. Bari kuma mu wato haura ƙasa baki ɗaya domin jin batun shugabanci da siyasa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar Ya miƙa ta'aziyarsa ga mutanen wani ƙauye a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja kan wani hari da 'yan bindiga suka kai wanda ya yi ajalin wani mai riƙe da sarautar gargajiya. A cikin makon da ya ƙare ne dai 'yan bindiga suka afka ƙauyen cikin adadi mai yawa, suka kashe aƙalla mutane 21, ciki har da wani jagora a ƙauyen, kuma suka danna kai cikin kasuwar Madaka a yammacin Alhamis. Rahotanni sun ce maharan sun kai hari kasuwar ne da misalin ƙarfe 3 na yamma, lokacin da ake tsaka da cin kasuwa, suka fara harbin 'yan 'yar kan mai uwa da wabi. Cikin waɗanda aka kashe har da wani mahauci da ya aure ba tare da jimawa ba. Da yake nuna ɓacin ransa akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na X a ranar Juma'a inda yake cewa Najeriya ta zama fagen kashe-kashe a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Tinubu, inda yake ƙarawa da cewa abin takaici ne yadda Najeriya ke zama fagen kashe-kashe. Kisan da ake yi na mutane da dama a ranar Alhamis, ciki har da wani shugaban ƙauye, tare da sace mutane masu yawa a Madaka a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja. Hakan na nuna abin da ake wato faɗa daban, abin da ake aiwatarwa kuma daban. A watan Maris ɗin nan na shekarar 2024 dai, ayyukan 'yan bindiga kama daga hare-hare da sace-sace na ƙara ta'azzara a wasu yankuna arewacin Najeriya, ko da yake hukumomi na cewa suna iya ƙoƙarinsu wajen daƙile matsalar. Gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɗalibai mata biyu na jami'ar jihar da ke Keffi. Bayan ɗaliban biyu da suka rasa rayukansu, a halin yanzu akwai wasu ɗalibai aƙalla 23 da ke kwance a asibiti suna karɓar magani. Tun farko dai hukumar jami'ar ta wato jami'ar ta jihar Nasarawa ta karɓi kayan tallafi daga gwamnatin jihar domin raba wa ɗalibai da nufin rage musu wahalhalun matsin tattalin arziki da ake fama da shi. Sai dai yayin rabon tallafin wasu ɗalibai suka ci ƙarfin jami'an tsaro da ke wurin, suka daka wa shinkafar da sauran kayayyakin wawa. Hakan ya haddasa turmutsitsi, inda garin haka ne biyu daga cikin ɗaliban jami'ar suka mutu, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Sauran kuma suka kwashe kayan abincin gaba ɗaya. A wata sanarwa da ya fitar dangane da lamarin, gwamna Sule ya kaɗu da mutuwar ɗaliban jami'ar sanadiyar wawasan kayan abincin. Gwamnan ya kuma yi kira da a kwantar da hankula yayin da ya wato jaddada cewa gwamnatinsa za ta wato gwamnatin jihar Nasarawa ƙarƙashin jagorancinsa ba za ta shagala ba, za a ci gaba da haraban tallafin. To a jihar Kano ma batu ne da ya shafi na tallafin, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya nuna ɓacin ransa kan yadda ake gudanar da aikin shirin rabon abincin azumi da ake yi a jihar. Yayin wata ziyarar bazata da ya kai ɗaya daga cikin cibiyoyin da ake aikin raba abincin a ƙaramar hukumar wato Kano Municipal, gwamnan ya nuna rashin jin daɗi game da irin abincin da ya gani ana rabawa a cibiyar. Alalace da fara shinkafa wato alale ne da farar shinkafa da manja, inda ya riƙa tambayar yaran da ke rabawa cewa manja suke samu ko kuma wato me ake basu. Gwamnan ya koka kan yawa da kuma ingancin abincin da ya ga ana rabawa, wadda a cewarsa ya sha bamban da abin da gwamnatinsa ta amince ta kuma sahale a riƙa rabawa. Abba ya ja kunnen masu dafawa tare da ba su saƙo su shaidawa waɗanda suka ba su damar aikin cewa kada ya sake dawowa ya tarar da irin wannan abinci da hankalinsa bai kwanta da shi ba. To a ɓangaren hada-hadar kuɗi kuwa, masu sana'ar wato hada-hadar kuɗin ta na'urar POS a Najeriya sun koka akan yawaitar katsewar network na layukan waya daga kamfanonin sadarwa a Najeriya, inda suka misalta hakan a matsayin hanyoyin da ke janyo wa harkar kasuwancinsu koma baya. Na'urar POS dai ta zama wani hanya mafi sauƙi da jama'a ke runguma wajen hada-hadar kuɗaɗe, kama daga shigar da kuɗaɗensu ko cirewa. Hakan kuma ya biyo bayan wahalar da wato wahalar zuwa bankuna ne ko na'urar cirar kuɗi na ATM da jama'a ke fuskanta.
A Najeriya, masu sana'ar ta POS waɗanda mafi yawansu matasa ne sun kasance masu shiga tsakanin bankuna da kastamominsu, inda suke sauƙaƙa wa bankuna matsalolin hulɗa da kuɗaɗe. A 'yan kwanakin nan dai an yi ta fuskantar matsalolin da suka shafi na katsewar network daga kamfanonin sadarwa, inda masu POS ɗin suka nuna hakan a matsayin babbar matsala da ke kawo musu cikas a sana'arsu. To a labarin ƙetare kuwa, hukumomin Rasha sun ce akalla mutane 60 ne aka kashe tare da jikkata ɗaruruwa a harin da aka kai wani zauren raye-raye da ke kusa da Moscow. Wani bidiyo a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wasu mutane huɗu sanye da kayan soji suke buɗe wuta a cikin wurin. An samu fashewar abubuwa yayin da kuma maharan suka wato banka ma wajen wuta. Ƙungiyar IS ce ta ɗauki alhakin kai harin, ikirarin da Amurka ta ce tana da shaidun da za su tabbatar mata da hakan. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Real Madrid na ƙara nuna sha'awarta akan ɗan bayan Liverpool da Ingila Alexander Arnold, wadda kwantraginsa a Anfield zai ƙare a shekara mai zuwa. Kociyan Bayer Leverkusen Xabi Alonso zai tafi Bayern Munich maimakon Liverpool idan har zai koma wata ƙungiya a bazaran nan. Ita kuwa Chelsea na kan gaba wajen zawarcin ɗan gaban Brazil Endrick, amma kuma farashinsa ya sa Real Madrid ta yi galaba a kan ƙungiyar ta London wajen sayan matashin mai shekaru 17. A shirye Manchester United take ta ƙara nuna sha'awarta akan ɗan bayan Brazil Gleison Bremer mai shekaru 27, wadda yarjejeniyar kwantiraginsa a Juventus ta tanadi sayar da shi a kan fam miliyan 43, inda mai yiwa Aston Villa ita kuwa ta sayar da ɗan wasanta na tsakiya na Ingila Jacob Ramsey domin gudun saɓawa dokokin cinikayya na saye-sayen 'yan wasa. Sir Jim Ratcliffe yana son sauya aikin manajan ƙungiya a Manchester United saboda ya fi dacewa da aikin babban mai horarwa, wadda aikinsa kusan shine na atisaye. Sai dai kuma manajan a yanzu, wato manajan na yanzu Erik ten Hag, zai iya barin ƙungiyar idan har ba zai yarda da sauyin aikin nashi ba. To wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman injiniyan da ya yi tsayuwa irin ta mai daka wajen tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Malam Awwal Ibrahim GSM. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alheri, a ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.